Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani ɗiya masu albarka. Dama ni na san Fatima ba za ta taɓa watsa min ƙasa a ido ba. Yadda aka yi tsammani. Ya sa ne wannan abin da nake ganin haske mai tarin yawa a cikinsa. Nan gaba ki kwantar da hankalinki, ki taimaki rayuwar ɗan uwanki Fatima wanda yake gab da faɗawa ga halaka. Roƙona Allah a kullum in ga rayuwar shi ya ɗore a tafarkin addinin Musulunci. Sai ga shi Umar yana gab da rusa min wannan mafarkin nawa a kanku. Kada tsoro ko razanar matar shi ya kama ki a zuciyarki. Za ki shiga da haske irin na salama, ki shiga da aƙidarki da addininki ya koyar da ke Fatima. Ina tsaye gare ki ga duk wani al'amarin rayuwarki. Fatima da shi ma kanshi Umar ɗin, duk cikin ‘ya'yana Umar ya fi kowa zafi da kuma sauƙin kai. Wayewar shi bai kai shi ga barin mana biyayya ba har gobe. Hakan ya sa nake alfahari da shi a cikin ‘ya'yana. Sai kuma ke da nake alfahari da ke baki watsa min ƙasa a idanuna ba Fatima. Ubangiji ya albarkaci aurenku da shi. Abin da muke hasashe a kanku ya zamo mai albarka a gare mu baki ɗaya. Ina son kada ki ji komai a kan mahaifiyar shi, Hajiya. Duk wani barazana da za su kawo maki ko mahaifiyarki, kada ki ɗauki wani abu. Komai zai zo ƙarshe da ikon Allah. Kuka na ya yawaita wanda hakan ya tunzura Mamu ta ce shi kuma wannan kukan na me? Kawu ya ce Maimuna, ki fita a falon nan don Allah. Ta ɗan yi murmushi tare da miƙewa ta bar falon ba tare da ta faɗi komai ba. Kawu bai fita ba sai da ya sa na zuba abinci na ci. Yana ta ƙara kwantar min da hankali yayin da Amma kuma ke masa ƙorafin gidan shi, ya ce zai ɗauki mataki ga kowa. Yana sane da komai da ke faruwa a gidan. Sai da ya ga na ɗan cinye shinkafar da na zuba a plate ya yi mana sai da safe ya fita daga fat ɗin. Da safe ma da muka tashi na ce zan je school, Amma ƙin yarda ta yi. Wai jikina bai gama warwarewa ba. In bari wani satin in shiga kawai tun da gobe Juma'a. Dole na yarda da hakan ba don na so hakan ba. Haka na wuni a kwance. Na lalace daga tunani sai barci a lokacin babu ɗan gidan da ke shigowa wurin Amma kamar haɗin baki. Har 'yar gaisuwar safen da suke mata ma ni ban ga sun shigo yi mata shi ba. Hakan ya sa na yarda haɗin baki ne kuma sun raba yaransu da kakar tasu yanzu. Washegari safiya Juma'a, kawu bai fiye shiga kasuwa ba ranar Juma'a. Yana wuni ne tare da iyalan shi a gida sai dai idan wani abu mai mahimmanci ya fitar da shi a lokacin zuwa kasuwa. Wayar Ahmad da bai gani ba tun ranar da ya kai ni asibiti ya ƙara kira. Ya sa Ahmad ɗin ya ɗaga kiran don kawu har gidan yake zuwa, har gidan ya je ya sami gidan nashi a rufe kuma wayar shi ba ta shiga. Hakan ne ya ƙara ɗaga hankalin kawu. Ahmad, me ke faruwa da kai ne kwana biyun nan? Kai baka zo ba, na je gida a rufe kuma wayarka baya shiga. Ya ce Alhaji, na ɗan zo gida ne, ga ni a hanyar dawowa Kano. Kana jin maganarsa ka san bai da lafiya ko damuwa na damunsa sosai. Amman da ka san za ka yi tafiya ai sai ka sanar da ni ko ka bar mu nan hankali a tashe. Ya ce Alhaji, a yi haƙuri, ni ma tafiyar ya ɗauro min ne ba shiri. Allah ya kawo ka lafiya, kawu ya ce yana kashe wayar da ke hannun shi ɗin. Mamu da ke gefen ta ce ka same shi kenan? Ya ce i, wai garinsu ya tafi, tafiya ta kama shi zuwa can. Allah ya sawwaƙa. Mamu ta ce tana tattara kayan abincin da ke gefen shi na faten waken da ya sha don karyawar safe gare shi. A daidai lokacin ne Umar ya yi sallama ya shigo falon. Sai da suka gaisa da Mamu tare da tambayar shi Mary. Sannan ta fita. Gaisawa suka yi da mahaifin nasa da ya lura ɗan nasa ya faɗa sosai. Idon shi ya kalle shi yana faɗin dattijon gida, me ke faruwa da kai ne kwana biyu kai wannan faɗawar haka ne? Umar ya ɗan shafi kanshi yake faɗin Daddy, al'amurorin yau da kullum ne kawai, sai kuma zancen Mary da muke muhawara da mama a kanta. Hannu ya miƙa yana ɗauko toothpick saman tebul ɗin da ke gaban shi. Ya ce wani abun kuma matar naka ta yi mata kuma? Ya ce a'a Daddy, akan dai maganar komawar Mary ɗin can gaban iyayenta ta haihu ne. Mama ta nuna ba ta yarda ba da hakan.
Kawu ya ce a kan wane dalili nata za ta ce ba ta yarda ba, tunda kai ka yarda da hakan ita ke aurar maka ita ne? Idan ma ta riƙe ta a nan wani abun za ta yi mata? Yaushe Jummai ta tsaya ta ba kanta kulawar da ya dace balle ta ba wani can? In ma dai ɗin za ta ba ta, za ta iya da al'adarsu ne ko ta san yadda al'adunsu yake ne a nan? Wannan maganar banza ne, yaushe ne ka shirya tafiyar nata? Ya tambaye shi yana kallon shi a fuska. Ya ce, Daddy, na so next week mu tafi ne, sai daga baya idan ta haihu zan dawo in ƙarasa ayyukana a nan ɗin. Ita matar taka ta nan, me kake nufi da ita idan ka tafi? Ya ɗago kai da mamaki yana kallon mahaifin nasa tare da saurin dukar da kai ƙasa yana faɗin, Daddy, na ga kamar ai karatu take yanzun tukun ko? Karatun a yanzun ba zai hana ni fitar da su gidan nan ba, kamar yadda na yi niyya a raina. Ƙarshen shekarar nan nake son gaba ɗayansu a wanke su. Idan kana da buƙatar ta ci gaba za ta ƙarasa a gidanka idan ta je. Idan ba ka da ra'ayin hakan sai ka bar ta a gida kamar yadda uwayenku suke son suke suna bautar aure. Sai dai saboda bambancin zamani ka ga ita za ta iya ƙarasa nata karatun har ma ta ɗora ga hakan idan da halin yin hakan a wurinka. Zama ya gyara, zufa na karyo mai a goshi don bai yi tsammanin har da wuri haka kawu yake nufin yin auren ba. Kawu ya kalle shi ya ce, ko kana da magana ne? Na ga ka yi shiru. Daddy, ban da magana, sai dai ta fannin mama ne. Ban san yadda zan fahimtar da ita game da hakan ba. Idan wannan ne ka bar ni da ita zan mata magana, sai dai abin da nake so da kai shi ne ka kula da addininka a duk inda kake Umar. Don shi ne haske da jagorancinka da kuma zai jagorance ka gobe kiyama. Kada ka bari ruɗin shaiɗan ya ruɗe ka, don Allah. Daddy, insha Allahu zan kula, na gode. Allah ya saka da alherinsa, ya ce. Tare da yin shiru gaba ɗaya ya duƙar da kai. Ya fito ya shiga part ɗin mahaifiyar shi ya gaida ita. Ya ɗan daɗe a gurinta suna hirar zancen aikin da Habib zai fara a nan ƙasar. Kafin ya mata sallama yana faɗin zai tafi. Ga mamakin shi har ya bar gurinta ba ta tambaye shi Mary wacce ke ɗauke da cikin shi a jikinta ba. Yana tafiya part ɗin Amma zuciyar shi fam da tunani irin halin Hajiyarsu. Har ya faɗa tunanin ko dai shi ne Hajiyar ta daina so kwata-kwata. Ta ce ba ta son wannan choice ɗin. Daddy haka kuma har yanzu ta kasa na'am da Mary a matsayin surukarta. To me hakan ke nufi a gare shi ne wai? Babu yadda za a yi don mahaifiyar shi ce sai ya basar da zancen kada ya fara zargin mahaifiyar shi cikin hakan. Ni da Amma ne a falon, tana zaune ni kuma ina kwance a falonta. Fuskata yana kallon inda take zaune sai dai a zahiri ba ita ɗin nake kallo ba. Ya shigo da sallama ya tsaya daga gefen kujera, haka kawai ganinsa ya sanya ƙirjina bugawa. Na yi ƙoƙarin miƙewa yayin da Amma ke masa sannu da zuwa. Ya tsaya a hannun kujera yana amsawa ba tare da ya zauna ba. Sai da na ɗago na juyo ina faɗin ina wuni. Amma ta ce ke kuma ina za ki muna hirarmu za ki gudu kuma? A taƙaice na ce mata ɗaki zan shiga. Ta ce wannan ba mai zama ba ne ai tunda ya zama magidanci yake guduna yanzu. Ni dai ban tsaya ba, ya ɗan kalli bayana ina tafiya ya ɗan basar. Yana zama saman kujerar Amma yake faɗin, kai kuma ga ka duk ka rame mana. Me ke damun ka haka angon ƙarni? Dan na san matarka ba ta nisa da haihuwa yanzu. Maimakon ya ba ta amsa sai cewa ita wannan ba ta ji sauƙi ba ne har yanzu ko me? Amma ta ce ga ta nan dai, ka san yaran nan 'yan banzan yara ne. Su suka tayar mata da hankalinta. Ya ce wasu yara kenan Amma? Ta ce ƙannenka mana marasa ta ido da suka koyi mugun abu a gurin iyayensu. Kai Amma, mu kenan gaba ɗaya fa kike nufi tunda kin yi jam'u haka. Ka ji na ce da kai? Ta ce tana tsire shi da idanuwanta tare da faɗin, na tambaye ka ka ƙi ban amsa. Ko har haihuwar ɓoyensu kuke yi ne kamar na auren? Murmushi ya ce ko auren ai ban ɓoye muku ba. Amma nisa ne kawai ya hana ku ji ai. Wani satin nake son mu koma insha Allahu don iyayenta sun matsa ta dawo haka nan gabansu. Allah dai ya raka taki gona. Umma ta gaida Asha. Duk sai ya ji ba daɗi irin yadda ahalinsa ke nunawa a kan Mary ɗin. Ya yi ƙasa da kansa kafin ya ce, ni na ɗauka da ke za mu tafi ki kwana biyu, ki kwanar mana biyu a can. Ta ce in ka gan ni a lahira maza suka kai ni. Kai dai da ka saba da su ka ƙarata can.
Ya ce, a'a Amma, kada mu yi haka da ke. Ina kullum addu'a kike Allah ya sa ki goya ‘ya'yana. Yau kuma za ki dare haka ki ƙi zuwa don kin ji maganar barin ƙasa za ki inda ba kya samun fura ko? Za ki inda ba za ki samu fura ba ko? Ta ce ja'iri, ko ma dai mene ne ba na zuwa. Idan ka gan ni a gidanka na je reno sai in Aruwa ta haihu. Wannan kai komai nisan duniya da kuke zan taka idan muna da rai da lafiya. Agogon da ke ɗaure a hannun shi ya kalla tukun ya miƙe tsaye yana faɗin, Amma ni zan tafi, kin san yau Juma'a. Lokacin ƙurarre ne. Za ka gudu kenan don ka ji na ɗauko maka zancen da ba ka so ko? Haba Amma, me zai sa in gudu? Dama ba daɗewa na zo in yi ba. Na zo ganin Daddy ne don na san yau yana gida bai fita. To ka gaida ita mai ɗakin naka, a sauka lafiya, sai ka sake shigowa. Ya amsa da na gode Amma, yana fita. Ina jin su daga ƙuryar amma inda nake kwance har ficewar shi. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro min a idanuwana, ina tausayin kaina da kaina. Hajiya wacce ta shigo falon don amsa kiran mai gidan nata bayan sun ɗan gaisa ne yake faɗin, wai Umar ko ya yi maki zancen komawarsu can England ɗin? Ta ce komawa kuma kamar ya Alhaji, shi da ya ce zai iya kai wata 6 zuwa 8 a nan. Kawu ya ce da farko kenan ko? Don yanzu dai kin san matarsa ta biyo shi nan ai. Ga ta da tsohon ciki, kina nufin a nan za mu bar 'yar mutane ta haihuwar mana bayan mu ba mu san irin al'adunsu ba a can? Alhaji, sai na ga ita ma dai 'yar ƙasar nan ce gaba da bayanta. Har wani al'ada suke da shi daban da namu? Kuma suna da wani, ko ma suna da wani yanzu tunda ta auri ɗanmu, ai dole ta bi al'adunmu kuma. Ke Jummai, ki dinga cizawa kina hura abu kafin ki tauna. Ke ba kya gudun wani abin ya zo ya sami 'yar mutane a nan wurinmu? Da ganin yarinyar fa ka san irin sangartattun yaran nan ne da iyaye suka sangarta tun farko. Saboda haka ki bar shi ya maida ita inda ya ɗauko ta, shi ne umarnina. Maganar da ya ɗauko min na aurenta, maganar da ya ɗauko min na aurenta ya ishe ni. A bar ni da shi, kada ku ɗauko min wani, ina zaune ƙalau. Ko ko so kike su jira garin nan su zo su bar mu da abin kunya nan gaba bayan wannan da ya yi? Don haka su tattara su koma inda suka fito. Ta ce to amma Alhaji na ga hannu ya ɗaga mata alamun shi ne umarnin shi. Hajiya ta cika fam, ta daɗe zaune ba ta yi magana ba sai can ta miƙe za ta fita. Tana faɗin shi kenan, ita mace ba ta da abin da ya dace ta ce da ɗanta sai abin da aka tsara mata. Shi dai bai yi magana ba ya basar da ita haka ta fita tana jinini da ƙorafin tauyewa ne hakan a gare ta. Don ba ƙaramin shiri ta yi wa kanta ba kan haihuwar. Yanzu shi kenan duk Alhaji ya rusa mata plan ɗinta kan wani dalili nasa can. Sai kuma ta koma zargin shi Umar ɗin ko shi ya kai ƙararta wurin Alhaji. Neman ɗan nata ta yi tana faɗin tana neman sa bayan ta fito wurin mai gidan nasu rai ɓace. Yadda ya ji muryarta ya fahimci tana cikin ɓacin rai sosai. Bai samu zuwa gidan ba sai da yamma ya shigo. Tun shigowar shi ya farga da tana cikin fushi sosai. Har lokacin sai ya soma zargin kansa. Tun bai zauna ba yake faɗin, Mama lafiya ko na ga kamar ranki a ɓace? Wani abun kuma ya faru ne? Hajiya ta ɗago kai tana wasa da Hajiya ta ɗago kai tana masa wani kallon da ya ƙara shan jinin jikin shi sosai da ita. Babawo, yanzu har ka kai in kira ka ka ƙi zuwa a lokacin da na buƙaci ka zo gurina? Da sauri ya ce haba mama, ni na isa. Ko da kika kira ni a lokacin ma muna Jigawa ni da Nasir. Ta ƙara kallon shi a sheƙeƙe ta ce yanzu Babawo ƙarata ka kai gun mahaifinku na hana ka tafiya da matarka? Subhanallahi. Mama, shi Daddy ya ce na kawo ƙararki, a kan me zan yi ƙararki gun Daddy kuma mama? Da ƙyar ta samu ta daidaita nutsuwarta kafin ta ce na san za ka iya tunda na hana ka tafiya da ita. Mama, ina mun gama wannan maganar da ke ko? A kan me kuma zan tayar da maganar yanzu kuma? Ƙara kallon shi ta yi irin duba na tuhuma duk sai ya bi ya tsargu don bai san abin da zai biyo baya ba kuma yanzu yadda ya ga ta hau ɗin nan. Ta ce ba wai ya faɗa min ka kai ƙara ta ba ne. Tuhumar hakan dai nake yi da dama. Babawo, wai me yasa ba kwa gudun ɓacin zuciya ne? Ya ce mama, idan ni na faɗa wa Daddy ai zan faɗa miki gaskiya ko? Cewa ni na faɗa mishi ɗin. Ta yi shiru ba ta tanka ba na ɗan wani lokaci kafin ta ce yanzu dai burinka ya cika, amma ka tabbatar da sanin duk wani abin al'ada da ake yi idan mace ta haihu, za ka bar mana mu ma nan a yi kamar yadda al'ada yake.
Ɗago kai ya yi ɗan kalle ta ce, "I, haka na ce Babawo, don ba za ka maishe mu sakarkarin iyaye ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.